ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake dawowa a wannan majalisi a nan Masjidu Salam da ke Basura a wannan dare wanda ke daidai da dare na 5 ga watan Ramadan shekara ta 1447 Hijiriya, inda za mu ci gaba da tafsiri a cikin Alkur'ani mai girma. Jiya mun tike a aya ta 237 cikin Suratul Baqara. Yau za mu ci gaba daga aya ta 238. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Ya isa. Wannan aya Allah ya sanya ta tsakanin ayoyi da ke maganar dangantakar aure da saki da sauransu. Ana tsakar magana bisa kan waɗannan hukumce-hukumce da suka danganci aure da saki da sauransu, sai Allah ya kawo maganar sallah kuma. Ya ce, hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitina. Ku kiyaye salloli, kenan ku riƙa yin su a cikin lokutansu, fi awqatiha kenan. Abdullahi bin Mas'ud ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali afdal? Sai ya ce, as-salatu fi waqtiha, sallah a cikin lokacin ta shi yafi falala. To kiyaye sallah shine a yi ta musamman a cikin lokaci. Was-salati al-wusta, kuma ku kiyaye da sallah wadda ake ce ma al-wusta, sallah ta tsaka-tsaki, musamman ita, kan a yi soko-soko da ita. To shine malamai wasu suka ce nan yake salatul asri, ita ce sallar la'asar. Yusi biha li fadliha, Allah yana wasici da a kiyaye ta saboda falalarta. Fi waqti nawmil qailula, saboda tana kasancewa a lokacin da ake siesta. Duk wanda ke kwana bayan azahar yana iya ya rasa sallar la'asar kenan. Wa qila hiya salatul fajr, wa qila hiya salatul fajr. Akwai malaman da suka ce ita ce sallar alfijir. To wacce ce tafi ƙarfin magana? A wannan ayoyi kenan Allah ya umarni da a kiyaye salloli na farilla gaba ɗayansu ta hanyar yin su a lokacinsu ko da kula da rukunansu da sharuɗansu da wajibansu. Sannan ya ware sallar la'asar, Ita kaɗai sai ce a kiyaye ta, a kula da ita, a lura da ita. Kuma hadisi ya tabbata daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce a ranar gangami, a ranar yaƙin gangami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya cika musu gidajensu da kaburburansu da wuta. Mala Allahu quburahum ko buyutahum wa buyutahum wa quburahum naran shagaluna an salatil wusta salatil asr. Cewa da lalle sun shagaltar da mu daga sallar da ake cewa salatul wusta, ita ce sallar la'asar. Mun gane ko? Sannan an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, shi ma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda sallar la'asar ta kubuce masa, to kamar yayi asarar iyalinsa ne da dukiyarsa gaba ɗaya. Ka annama wutira ahluhu wa maluhu, kamar wanda yayi hasarar iyalinsa da dukiyarsa gaba ɗaya. Ka kwatanta wannan da rasa sallar la'asar guda ɗaya. Yasa wani hadisi yake cewa wanda ya rasa sallar la'asar to duka aikin shi ya lalace. Don haka sallar la'asar ita ce tafi samun nassosi wanda suka gaskata cewa ita ce salatul wusta. Tun daga shi a yaƙin Ahzab, saboda kafirai sun kawo farmaki, annabi ana gwagwarmaya da kafirai da musulmi, yaƙi bai kwanta ba har rana ta faɗi ba a yi la'asar ba. Lokacin da hankali ya ɗan kwanta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya suka farga ba su yi abin, kamar rikicin ya rikici har aka mance ba a yi ta ba, a samu damar yin ta ba a wannan lokaci. Sai annabi ya zo yana tsine makafirai, ya ce sun shak Allah cika gidajensu da kabarburansu da wuta, saboda sun shagaltar da mu da sallah wadda ake ce masa salatul wusta, ita ce sallar la'asar, har rana ta faɗi. To wannan nassi ne wanda ke nuna salatul wusta ita ce sallar la'asar kenan. A nan ya ce wasu sun ce ita ce sallar alfijir, sallar alfijir. To kenan amma sallar la'asar ita ce nassosi suka fi ƙarfafa ta. Sai dai a wajen kiyayewa za ka lura kenan daga la'asar mai sallar da tafi ƙarfi wajen a kiyaye lokacinta ita ce sallar alfijir, saboda ita ma zuwanta yana da wahala. Shi yasa Allah a wata ayar cewa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Shi ma a nan ya ware ta. Da haka salloli ne waɗanda suke da wahalar zuwa, sallar la'asar da sallar asuba, saboda salloli ne waɗanda suke a lokuta na jin nishaɗin kwana. Da asuba za ka kwana ya yi daɗi, ko haka ba? Sannan da la'asar za ka ko kana kwana bayan azawar ka yi kwana, ko kuma kana ka shiga wani hada-hada, kana ganin ka yanke ka zo ka yi sallah kuma akwai abin nan. To lokuta ne zaɓaɓɓu wanda Allah ya zaɓe su. Sannan su ne sallolin da mala'iku suke maye mai juna a wajen ibadu duk yini. Ya ta'aqabuna fikum al-laila wan nahar mala'ika ko mala'iku suna bayayya zuwa gare ku a kowane ini da dare sau biyu. Za su zo ne a sallar la'asar, wasu su zo sallar la'asar sai wasu su tafi. Sannan da asuba haka, wasu su zo wasu su tafi. To don haka lokuta ne masu tsada. To shi yasa Allah ya gwama su a nan ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kula, ku lura da salloli, musamman ku kiyaye lokacinsu. Yawanci an ce a kula da sallah shine yi arwalla sai kai taimama, ko ba ka ba? Ai ba a ce in lokaci yayi in baka samu ruwa ba kawai ka bari ko da lokacin ya wuce ran da ka samu ruwa kai. An ce haka nan?
Ca aka yi in baka samu ruwan ba ita taimama don kan lokacin ya wuce. Shi yasa aka ce ko da ana yaƙi, kamar yadda za mu gani, sai ce wa qumu lillahi qanitin, kuma ku tsayu domin Allah cikin nutsuwa. Don haka in ana sallah a kiyaye lokaci kuma a yi ta da nutsuwa. Nutsuwa shine mutum ya zama ya fuskanci sallar, ya fuskanci Allah ga dangadan cikin sallar nan, ba abin da yake yi sai in ba sallah ba. Duk wani aiki wanda ba sallah ba to ya bar shi kenan. Babu cin abinci. Shi yasa in ka ci abinci kana sallah, sallar ka ta ɓaci. In kai magana wanda ba ta sallah ba, sallar ka ta ɓaci. Ko sallama aka ba baka amsa, ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah, sai wani sahabi ya mishi sallama bai amsa ba, sai ya mishi haka, ya mishi sini. Saboda amsa sallamar zai warware wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu a gaban Allah cikin nutsuwa. Shi yasa in kana karanta fiqh zaka ga abubuwan da suke lalata sallah, akwai magana, akwai dariya. Kana sallah ka girgice da dariya, ta ɓaci. Ko kana sallah sai ka ɗan kurɓi ruwa ka sha, ta ɓaci. Kana sallah sai ka tamna aya, shikenan sallah ta lalace, tunda ta warware wa qumu lillahi qanitin. Dan kamar da aka ruwaito da sahabbai kafin a saukar da wannan ayar, in ana sallah in mutum ya zo sai ya tambayi dan uwan shi, wai raka'a ta nawa muke? In ya zo masbuki ya iske ana sallah bai san raka'a ta nawa ba ne, sai ya hira da dan uwan shi, ce wai an jima da fara sallar nan? Sai ce a yanzu ne aka fara. Duk cikin sallah ba. To da aka saukar da wannan ayar, to daga wannan ba a koma. Allahumma sai wani da ya zo shi bai san an saukar da wannan ayar ba, da ya magana sai mutane suka kwaɓe shi, sai ce kai mina kuke ta kwaɓa ta hakan ne? Ba wanda ya mai magana ne, sai da aka kare aka ja hankalin shi aka ce kai baka san ba in ana sallah ba a magana, ga aya ta sauka wa qumu lillahi qanitin. Kenan ku tsayu cikin sallah, ana yin ta a lokaci, sannan ana yin ta da nutsuwa. Amma wannan sai in abin yana yiwuwa, dan akwai lokacin da ba iya samun a yi ta cikin wannan yanayi. Shi yasa Allah ya ce wa in khiftum ko fa in khiftum. Ka karanta?
Na'am.
Fa in khiftum farijalan aw rukbana. To idan kuna cikin hali na tsoro kuwa, shine in khiftum. Kenan in khiftum ba ku iya yin ta qanitina, sai ku yi kaka farijalan. Kuna iya sallah kuna tahiya akan kafa, ko kuna gudu. Mana kana gudu kana sallah, ko kana tahiya kana sallah. Saboda hali ne na tsoro, ana yaƙi, ana abun ga, in ka tsaya ka duka sai abokin gaba ya kai maka hari. To amma kuma ba a yarda ka bar ta ba sai hankali ya kwanta sannan ka yi. A'a, saboda in ka ce ka haka kuma lokacin zai wuce. To kaga muhimmancin lokaci yasa ko ana yaƙi, yaƙi bai kwanta ba, lokaci yayi gashi zai wuce, to ba a yarda ba ka bar lokacin nan ya wuce ba kai sallah ba. Dole sai dai ka yi ta a yanda kake. In kana tahiya, in kana halbi, kana kabbara, shikenan. Aw rukbanan, ko kana bisa wani abun hawa, kana bisa char de combat kana sallah, ko kana cikin helicopter kana sako bama kana sallah, ko kana bisa doki, tunda da shi ne ake yaƙi ko. To shine rukbanan, kuna haye akan abun hawa. To kun ga yanayi na matsayin sallah, ba a yarda hatta ana yaƙi ba ka barta, ba a yarda ba dan baka da lahiya a ce baka sallah. Sabani yanda da yawa za ka gani in an yi hospitalization su a likita, zancen sallah ya ƙare. Shi kuma matuƙar mutum hankalin shi na jikin shi, ko mun yanayin da yake, ko bai iya arwalla, ko bai iya taimama, ko bai iya tsayuwa, ko bai iya zama, sai dai daga kwance, to zai sallah a haka nan, baya bari lokacin sallah ya kubuce masa.
Don haka waɗanda suke jinyan marasa lafiya a likita dole ne su riƙa kula in lokaci ya yi mara lahiyar nan su tunatar da shi ya yi sallah. In yana iya arwala ya yi, in bai iyawa ya yi taimama, in bai iya taimama a masa, in kuma ba a ma iya taɓa jikinsa to shi ya yi niyyar kawai gashi nan ya yi arwala, sannan ya yi sallar shi koda da kifce-kifcen idanu ne, koda da kifta ido ne. Salli qa'iman fa in lam tastati, ha, kai sallar ka a tsaye, in ba ka iyawa kai kaka, ka yi ta a zaune, in ba ka iya yi daga zaune ka yi ta a rigingine ko a kwance, kana kallon kibla ko baka kallon ta. In ka samu ka kalli kibla alhamdulillah, in baka samu ba ma ka yi dai sallah haka nan. Ba a yarda ka ce sai ka warke ba, ba a yarda ka ce sai hankali ya kwanta ba. A fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum, kamar yadda wannan ya zo a cikin suratul nisa, wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salat. Nan sallar tsoro ce ake magana. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salat faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatan fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum. Akwai sifar da aka ba da idan ya danganci yanda makiya suke, in suna gaban ku sun tare muku alƙibla, in suna gaban ku kenan za ku yi sallah kallon su ne za ku yi ko, to a lokacin nan duka tare za ku yi sallah, amma ba za ku je ruku'i tare ba. Sahu na gaba in yi ruku'u, sahu na baya yana tsaye bai ruku'u, don saboda in kuka yi ruku'u gaba ɗaya sai su ce to lokaci yayi, sai su far muku. Amma in suna ganin wasu na tsaye sun riƙe makamai, to in sun dago na bayan kuma sai su ta yi ruku'u. Mun taɓa karanta shi a wannan masallaci cikin wani littafi ko wani littafi ne, kai kana nan lokacin nan ko Ad-Durarul Bahiyya na Shaukani rahimahullahu ta'ala. Almuhim ko a cikin suratul nisa Allah ya sifanta yadda za a yi sallah ta tsoro, sai ce fa idza tuma'anantum fa aqimus salah. Wannan yayi kama da mi fa idza amintum fadhkurullah. Can fa idza tuma'anantum fa aqimus salah, nan kuma fa idza amintum fadhkurullah kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. To idan tsoro ya gushe, tunda an ce fa in khiftum farijalan aw rukbana, idan kuna cikin yanayi na tsoro ku yi sallah ko kuna tahe ko kuma akan a haye akan abin hawa. To idan hankali ya kwanta, idan kun amintu kenan, sai ku ambaci Allah kamar yadda ya sanar da ku abin da kuka kasance ba ku sani ba. Ma'ana sai ku yi sallah kamar yadda take a da kafin a shiga yanayi na tsoro kenan. Ku yi ta da ruku'in ta cikakke da sujudar ta cikakka a nutse a wuri guda. To kun ga muna tsakar ayoyin nan ne sai Allah ya kawo zancen sallah saboda nuna muhimmancinta. Shi ne malamai suke cewa kamar dai ka san harkar mata akwai shagalar da mutum ko a ce mace in an sake ta ayi kaza, in tana da kaza, in an sake ta kahin a tare kaza ne, in kuma bayan an tare ne kaza ne, in an ayyana sadaki kaza ne, in ba ayyana ba kaza ne, wace ce wace ce. Kaga in ka shiga cikin wannan rikicin sai ka mance da sallah. Sai ka ce to hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Sai Allah ya ce
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Sai Allah ya komo kuma game da mata wanda aka mutu aka bar su. Mun koma hirar mu ta jiya ko maganar da ake yi jiya. Wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suke rasuwa daga cikin ku, wa yadharuna azwajan, kuma suna da mata na aure wanda in sun mutu suke barin su. To me za a yi? Wasiyatan li azwajihim, ay falyusu qabla mautihim, su yi wasiya kafin mutuwarsu. Duk wanda ya ga alamun mutuwa sun zo masa, gashi kuma yana da mata wanda za su gaje shi, to kafin ya mutu sai ya yi wasiya a gare su. Shine li zawjatihim bi an yunfaqa alaihinna min mali zawj, cewa da ko bayan ya mutu a ware daga cikin dukiyarsa abin da za a kula da su, mata'an ilal hauli, abin da za su amfana da shi zuwa shekara guda, shine ilal haul, ghaira ikhraj, ba tare da an fitar da su ba, ba tare da an fitar da su da gidajensu ba. Ma'ana namiji in ya mutu, gidan da ya bar matan shi, wasiya zai yi ce kar a fitar da su, a bar su nan, kuma daga cikin dukiyarsa a ɗauka a kula da su har tsawon shekara guda. Sai Allah ce fa in kharajna, idan su matan su ne suka fita da kansu ba tare da an fitar da su ba, fala junaha alaikum, to ku waɗanda aka bar ma wasiya ku kula da su kuma kar ku hitar da su. In su ne suka yi niyya suka fita da kansu, to ba ku da laifi, ba za a kama ku da laifin fitar da su ba, tunda ba ku kuka fitar da su ba ko. Fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, kuma ba ku da laifi akan abin da suka yi na wanda ya dace da shari'a. Ma'ana dan sun fita da gidan gwargwadon da shari'a ta shar'anta kenan, ba ku da wani laifi da za a kama ku da shi. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. To wannan ayar in kun lura da ita, akwai irin ta can baya da aka ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, sai aka ce mi yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Nan kuma aka ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. To menene bambancin wannan aya da waccan? Idan kun lura can cewa aka yi duk wanda suka mutu suka bar mata, to matan za su yi idda ta wata 4 da kwana 10. Idan kuma masu juna biyu ne har aihuwarsu, har su haihu abin da suke ɗauke da shi. To ana aka ce waɗanda suke rasuwa su bar mata, to su yi wasiya cewa da a cikin dukiyarsu a kula da matan da suka bari, kuma a bar matan a cikin gidajensu har tsawon shekara guda. To da wannan ayar da waccan suna magana akan abu ɗaya ne ko abubuwa daban-daban ne? Shi yasa malamai suka yi saɓani da yawa, sun tafi akan cewa wannan aya ta yanzu wadda muka karanta can baya ta shafe hukuncinta. Kamar yadda aka ce Abdullahi ibn Zubair ya zo ya ce ma Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, ya waccan ayar ta zo ta ce mata su yi takaba na tsawon wata 4 da kwana 10, kuma wannan ta zo ta ce shekara guda za a yi musu wasiya ta shekara guda. Kuma sai kasance ita waccan wadda ita ce hukuncin ta ke ci, ita ce ake aiki da ita, Ta zo kahin wannan wadda aka shahi. Sai ce masa to, ya ce ni ina da iko in shahi wani abu ne a cikin Qur'ani? Qur'ani ya zo da shi haka, ni mene ne nawa a ciki in ban da in bar shi yadda na iske shi? Idan wannan amru ne tawfiqi, sai nuna kamar kenan wannan ayar hukuncin ta an shahi shi da waccan wanda muka karanta daga a can baya ta walladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Kenan yanzu takaba ta takaitu a wata 4 da kwana 10, nan kamar ana nuna za ta yi shekara guda. To ga wanda suke ganin an shafe ta, waɗansu suka ce ba a shafe ta ba, za a gama su da ita da waccan. Abinda ake ni, wanda zai mutu in ya san zai bar mata, to ya bar wasiya kar a fitar da mata, kuma a kula da su har tsawon shekara guda. To sai dai wajen a ɗauki dukiyar a kula da su, wannan rabon gado ya zo, ayoyin rabon gado sun zo sun soke wanga ɓangaren. To amma ɓangaren cewa su tsaya a gidajensu shekara guda shine suka ce wancan ayar bata shahe shi ba. Abinda ake ni, za su yi takaba ta wata 4 da kwana 10. Mun gane ko? To a cikin wannan wata 4 da kwana 10 da za su yi, za su yi su ne a cikin gidajen mazansu. To kuma in ma ba su samu damar su fita da gidan ba, a bar su har su yi shekara ɗaya. Shine kamar shine suka haɗa ayar wannan da waccan ke. Ma'ana wannan ba ta nuna cewa takabar ba wata 4 da kwana 10 ba ne. A'a, wannan za a bar ta akan takabar waccan tana aiki, kuma wannan ma za a yi amfani da wasicin a bar mata a cikin gidajensu har tsawon shekara guda. Idan sun yi da takabar suka ga dama suka tafi, to shine ɓangaren da yake cewa fa in kharajna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Mun gane bakin zaren? Kun gane ta yadda aka haɗa ayoyi?
Da takabar da zaman duk tana yi shekara guda ne.
Ma'ana wanda suka ce wannan ayar ba a soke ta ba, ca suka yi da ita da waccan duka suna aiki. Shine waccan ta takaita takaba a wata 4 da kwana 10. Wannan abin da take magana a kai shine matan a bar su cikin gidan mazansu har tsawon shekara guda idan sun buƙaci hakan. Amma in bayan wata 4 da kwana 10 sun samu abin da ya fitar da su, ko sun sake aure, ko wani abu ya sa sun tafi gidansu, to ba ku da matsala. Amma dai in ba su da wani wuri wanda za su tafi, to ku bar su tsawon shekara guda kafin su samu inda za su koma. Mun gane? Kenan a in ka ɗauki wannan fassarar da wannan ayar da waccan sai su tafi tare, cewa da takabar har yanzu dai wata 4 da kwana 10 ne, amma a bar su cikin gidajensu tsawon shekara shi ma za a yi aiki da shi. To sai kasance in ta yi da iddar ta samu wurin zuwa sai ta fita ko da shekarar ba ta cika ba. In kuma ta yi da iddar ba ta samu wurin zuwa ba, sai ta ci gaba da zama har tsawon shekara kana guda, ba matsala ko. Wallahu a'lam. Shine mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj, fa in kharajna fala junaha alaykum. Idan kuma su ne suka fita, ma'ana in sun yi da idda ta wata 4 da kwana 10, sai suka buƙaci su hita, to kar ku hana su, kuma ba ku da matsala.
Yau in an yi iddan nan, ka san gidan nan tana yiwa a sa shi cikin kasuwa.
Eh. Eh.
Shi ne.
Tana yawa a sa shi, ai in ana iya sa shi kasuwa ko da tana cikin idda, in dai haka nan ne. Amma in Qur'ani ya ce ayi an yi wasiya su haƙura ne har shekarar ta wuce.
Mutane ba su
Ai wasu yanzu kwana ɗaya ma ai ba su bari ko. Amma alhali duk macen da aka bari tana ta kaba, bai halatta ba a kore ta daga gidan sai ta yi da ta kaba alal aqal. Ko da ba a bar ta ta yi shekara guda ba, to a bar ta yi watan nan 4 da kwana 10 a cikin gida. Yanzu ne abin duniya ya zama wani abu, amma a da ba wani abu ne dan ka bar mace cikin gida. Me gida? Gida mai bukka ce wanda ko wani ɗan ɗaki na laka. Ko miye gida ko an raba shi miye zai maka. Sai Allah ya ce wallahu azizun Hakim, Allah mabuyayi ne kuma mai hikima ne.
Mun karanta na gaba ko? Ha? Na'am, sai ce walil mutallaqati. Hal yanzu kuma an dawo ga al mutallaqat kenan. Da Allah ya ce wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Shi yasa Allah ke hukumta abin da ke amfani, abin da ya zamanto alkhairi ga bayinsa. Mana duk abin da Allah ya hukumta to akwai alheri ga bayi. Shi yasa sau da yawa zaka samu ayoyi sun kare da wallahu azizun hakim. Ma'ana Allah yana da buwaya, yana da iko, kuma yana da hikima. Sai ka fahimci cewa duk da Allah yana da iko, yana iya abin da ya yi, abin da ya ga dama, amma in ya tashi zai yi abin da yake alkhairi ne ga mutane. Sai Allah ce walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin. Ai al mutallaqat sune matan da aka sake su. To Allah ya ce suna da wani tukuici, suna da wata kyauta ta musamman da mazan su ya kamata su musu bayan sun sake su. Kuma ya ce bil ma'ruf, gwalgwadon hali, kamar yadda shari'a, yadda ya dace da shari'a, haqqan 'alal muttaqin, kuma haƙƙi ne akan muttaqi, masu takawa. Duk wani mai takawa in yana so ya sifantu da takawa, to bai kamata ba ya saki mace ta tafi gidansu kuma bai mata kyauta ba. Amma dibin da ake maimaita wannan abubuwan a wancan aya mun ce mata'an haqqan 'alal muhsinin, na ce haqqan 'alal muttaqin. Aka ce ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minina thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum 'alayhinna min iddatin ta'tadduna, sai ce famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Ku musu kyauta sai ku sake su saki mai kyawu. Kuma aka ce ma annabi ya ce ma matan shi, ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Duk inda Allah ya kusan duk inda ayoyin da Allah ya duk ayoyin da Allah ya magana da saki a ciki sai ya yi zancen mi wa matti'uhunna, ku ba su kyauta, ku musu kyauta. Sai mu tambayi kanmu, yanzu ana yin wannan kyautar saki da ake yanzu ana kyauta? Ha? Amma duk ayoyin da muka karanta sai an ce a musu kyauta, a musu kyauta, a musu kyauta, a musu kyauta. Har wanda ma baka ma tare da ita ba ka ce in ka faɗa mata sake ka ba ta rabin. In ka ga dama in aka ce ka bari ma duka yahi, ko ba mun karanta shi ba. In kuma baka ayyana sadaki ba to ka mata kyauta. Gashi an ce an gama su gaba ɗaya ma an ce walil mutallaqat, duk matan da aka saki akwai saki, akwai haƙƙi na a ba su kyauta. Haƙƙi ne akan masu takawa. To sai dai a yanzu in ka tuntuɓi ma masu saki a yanzu kusan cikin 100 da wuya ka samu 10 masu biyan matansu da kyauta bayan an yi, saboda saki ai ba ƙarshen duniya ba ne. Saki yana iya zama larura, yana iya zama wajibi wani lokaci a saki, amma in za a saki kada a saki cikin walakanci da wani abu, za a saki cikin mutunci. Inda aka yi aure cikin mutunci ana iya rabuwa kuma cikin mutunci. Amma sau da dama wai an yi saki sai ga kamar gaba, wai an shiga gaba tsakanin wannan fami da wancan, wai gaba ce. To me na gaba? Ha? Wala tansaw al-fadla bainakum. Mutumin da ka raba wani sashi na rayuwarka da shi dan kun rabu, dan Allah ya kaddara wani abu ya raba ku, ne matsala ce? Shine sai haddasa gaba, sai a koma ana kiyayya da juna. To inda ana irin wannan abubuwa ai da ba samu matsala, dan saki ba wani abu ba ne. Haka ne Allah ya kaddaro, zaman ne bai yiwu ba. To kenan sai ta hakura ta koma gida, kai kuma sai ka dan bita da kyauta. Ko bai hana gobe a kira juna a gaisa.
Bai hana in an yi wata rasuwa ka zo gaisuwa ko ta je gaisuwa. Mene ne matsala? Amma wai ka ga wai dan an yi rabuwa shi kenan, wai kamar dai ha sam sam magana ma ba a yi da juna. Ha? To wannan ba ɗabi'a bace ta musulmi. Sai Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa domin ku kasance kuna fahimtar su, kuna tunani da su, kuna aikata su. Lalle Allah ya karantar da mu ilimi mai ɗimbin yawa a cikin wannan ayoyi, musamman zamantakewar namiji da matarsa, har ma idan rabuwa ta faru, har ma bayan rasuwa, duka Allah ya faɗa mana abubuwan da ya kamata a yi. To sai Allah ya ce kamar haka ne yake fayyace mana ayoyinsa domin mu hankalta, mu san menene daidai mu yi, mu san menene wanda ba daidai ba, mu kaurace masa. Sai Allah ya ce
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Sai Allah ya ba da labarin waɗansu mutane ya ce alamtara. Yawanci da ka ce alamtara wani labari ne za a baka, amma wanda kai baka gane shi ba. Labari ne na abin da ya wakana baka nan. Alamtara yawanci labari ne wanda ake ba annabi, wanda annabi bai ma gan shi ba yawanci. Wani kuma daga cikin labaran wani annabi ya gane shi, musamman in wani abu ne ya faru na sababin nuzul, to Allah yana iya fara shi da alamtara. To anan sai ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut, ay khawfan min al-maut, wa hum qaumun min bani Isra'il kharaju min baladihim khawfan min marad at-ta'un. Anan yace wayannan mutane da Allah ya ce shin baka yi ga waɗansu mutane ba waɗanda suka fita daga gidajensu alhali su dubbai. Akwai asar da suka nuna 40,000 ne suke, 4,000, 4,000 ko su 4,000 suka fita da gidajensu hadara al-maut don tsoron mutuwa. Aka ce kamar yadda faɗi anan ya ce abin da ya faru shine wata annoba ta faru a cikin garinsu. Wasu kuma suka ce ko kuma wani yaƙi ne aka far musu sai suka fita saboda tsoro. Ala kulli hal, abin lura a nan shine sun fita don tsoron mutuwa. In ma annoba ce ta tsoratar da su, kamar a ce lokacin da aka yi corona, da mutum guda ya kamu ko mutum biyu sun kamu sun fara mutuwa, sai saura su ce mun kwashe mun tayi wani gari. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana cikin gari annoba ta bulla to kar ka fita. Idan kuma kana wajen garin aka ce a garin annoba ta bulla to kai ka tafi. Amma in kana ciki kar ka fita dan tsoron mutuwa. To wannan shine suka yi. Wannan ka'idar ce suka saba, suna a garin su ana wata annoba sai suka tashi suka fita saboda abun kare kai gare su. To me ya faru? Sai Allah ya ce musu Mutu. Allah ya musu umarnin su mutu, mutu, sai suka mutu kwata gaba ɗaya suka mutu. Amma nan ba faɗi da Allah ce faƙala lahumullahu mutu thumma ahyahum, me za ka gane ke? Sai Allah ya ce musu su mutu, sai ya tayar da su. Me ya faru ke? Kai yanzu za ka ba da kisar, me za ka ce? Da Allah ya ce musu su mutu, sun mutu ko ba su mutu ba? Sun mutu. Don dole ne in Allah ya ba da umarni kauni ya auku. Kuma da ya ce thumma ahyahum, ya nuna bayan mutuwar ne ya tado da su. Inda ba su mutu ba a yi zancen an tayar da su. Shi yasa in ba kamar in za ka karanta Qur'ani, shi Qur'ani yana magana ne ga masu hankali. Shi yasa wani abu ko ba a faɗe shi ba, kai ne za ka hara shi. Kamar da Allah ya ce kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Me za ka fahimta? Da mutane sun zama al'umma guda, sai Allah ya turo manzanni suna yin albishir, suna yin galgadi, kuma suna rarraba gardama, suna hukunci akan aba da mutane suka yi saɓani a kai. To yanzu wannan me yake nuna maka? Cewa da mutane suna al'umma sai suka saba, da suka saba sai Allah ya turo annabawa don su ɗinke wannan baraka. Amma ba a faɗa ba abu a wannan ayar, ko da yake a wata ayar kana iya ka aro wannan kalmar, kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. To kana iya ka aro wancan kalmar ta fakhtalafu ka sata nan sai ka yi aiki. Amma sau da dama za a faɗa ma abu, sai a faɗa ma na gabansa, kai ne za ka kaddara na abin da ya faru. Da aka ce wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asakal hajar, sai aka ce mi? Fanfajara. To ina da ta aka yi da Annabi Musa ya roƙan ma mutanensa ruwan sha, sai muka ce mishi ya bugi dutse. Ya buga ko bai buga ba? Amma ba faɗe shi ba. Ta aka yi kawai fanfajara, kawai sai ga ruwa ya bullo. Ba yi zancen ya buga ba, don ba a buƙatar a gaya ma ya buga. Yau ya buga mana, tunda an ce mishi ya buga, ba sai an ce ma fadaraba fanfalaka. To nan ma irin shi ne. Faƙala lahum Allah mutu thumma ahyahum, sai Allah ya ce su mutu, sai daga baya tayar da su. Da ya ce su mutu, to sun mutu. Shi yasa wasu ruwayoyi suna cewa da suka mutu ma sai da wani annabi ya bi ta kansu ya ce kai, wannan fa mutanen da suka mutu, sai ya roki Allah, Allah ya tayar da su, sai Allah ya tayar da su. Thumma ahyahum, sai Allah ya tayar da su. Liya'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah wa anna qadarahu qadar Allah nafiz. Don su sani da cewa Allah mai iko ne akan komai, kuma cewa da hukuncin Allah ana zartar da shi. Su sun fita ne saboda tsoron mutuwa. To abin da suke tsoro sai Allah ya haɗa su da shi. Kamar da ke kula innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwar da kake tsoro bai ce ba ma za ta iske kawai gamuwa ce za ka yi da ita, kamar kana gudun da ne ita ta gaba za ta fito ma. Fa innahu mulaqikum. To dan Allah ya nuna musu cewa ba a guje ma kaddarar Allah. Dan gudun mutuwa baka barin gari, in dai ba shari'a ba ce ta shar'anta ma barin garin. Yace inna Allah la zu fadlin 'ala nas, lalle Allah ma abocin falala ne ga mutane, walakin aktharan nas la yashkurun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa godewa. Wa qatilu fi sabilillah, kuma ku yi yaki, ku yi jihadi fi sabilillah akan tafarkin Allah, li nasri dinillah kenan, don ku agaza ku taimaka wa addinin Allah. Wa'lamu, kuma ku sani lalle anna Allah samiun alim, lalle Allah mai ji ne masani. Sai ce man zal ladhi yuqridu Allah bi an yunfiqa malahu fi sabilillah wa ta'at, wane ne zai bai wa Allah rance? Sau dama akwai wannan ayoyi, man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Anan kenan Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ajran Wa lahu ajrun karim.
وله أجر كريم.
Akwai irin ire-iren wannan ayar suna da yawa. To anan sai Allah yake cewa man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai ba Allah rance rance mai kyau? To menene rancen da za a ba Allah? Shi yasa Yahudawa sun mu'amalanci irin waɗannan ayoyi mu'amala wadda bata dace ba. Suka ce to yanzu Allah shi talaka ne sai an ba shi rance? Shi yasa a cikin suratu Ali Imran yake cewa laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Irin wannan ayoyin ne da suka yi, suka ce ashe Allah ma talaka ne, mu ne mawadata, mu za mu bashi rance. Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu, lalle Allah ya ji maganar waɗanda suke cewa inna Allaha faqirun, lalle Allah talaka ne, wa nahnu aghniya, mu ne mawadata, saboda Allah yana neman rance a wurin mu. Haka Yahuda suka ce. Kasan su mu'amalar su hatta da Allah ba ta yi kyawu ba. Da haka kakka tsaya kana tunanin kana bata ma kanka lokaci cewa ba Yahudi wai zai mutunta ka. Kaiwa wanda suka ce yadullahi maghlula, suka ce Allah a hannun shi a jinke yake sai rowa, wai Allah rowa gare shi. Allah ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Haka suke Yahudawa. Irin wannan ayar suke man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, sai su kama dariya, ashe Allah talaka ne, wai sai an bashi rance. To ya ake ba Allah rance? Shine ka ciyar da dukiyarka cikin tafarkin Allah. Shi ya yi ka, shi ya baka dukiyar, kuma yace kai wannan abin zai baka lada. To menene naka a ciki? Yuqridu Allah qardan hasana shine ka ciyar da addinin Allah gaba, ka taimaka. Kuma sababi ne kawai Allah ya maka dan ya maka lada, dan ya baka lada, dan ya saka aljanna. Amma da kai da dukiyar taka duka Allah baya buƙatar su. Inna Allah la ghaniyyun 'anil alamin. Allah ya wadata da komi da kowa. In tansurullaha yansurkum ne, in kun taimaka ma addinin Allah dan Allah ya muku sakamako mai kyau, ba wai dan yana buƙatar abin da za ku bada wani. Kamar hanya ce buɗe muku hanyar da za ta sa ku da kanku ku ci ribar abin da ya baku kuma shine kawai. Sai Allah ya ce fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Kuma in kun yi wannan kin, Allah in ya tashi mayar muku zai lullunka muku ne linki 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 mai yawa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah shine mai kamewa kuma mai shimfiɗawa. Ma'ana shine ke baza dukiya, shine ke kuntata ma talaka abin samun shi yayi kaɗan, kuma shi ke yalwata ma mai dukiya. Kaga wani dukiyar hatta mai yawa, wani kuma Allah galib. A wani ana yi da kyala za a dawo da ɗan dabino na buɗe baki. Ha? Tunan Allah ya kubidu ne, Allah ne ya jimki ya hana, kuma dan ya jarrabe ka. Wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna. Da abin da Allah ya hana ka, ya hana ne dan ya ga ka daure ka yi haƙuri, Allah ya baka lada. Duk abin da ya baka na dukiya kuma ya azama doka, ya ce ka hudda da zakka, ya ce ka taimaka ma makwabta, ya ce ka taimaka ma mabukata, sai ya gani yi za ka yi ko ba za ka yi ba. In ka yi kuma bancin ya baka dukiyar ka ji daɗi a ciki kuma ka taimaka, kuma sai mai da maka da linki da balinki balinki. Shine Allahu yaqbidu wa yabsut. Allah yana jimkiwa, yana kuntatawa ga wasu, tunda Allah ya talaka ya yi masu kuɗi, ko ba haka ba? Kuma hikima ce, bai yiwa a yi kowa mai kuɗi. Duniya ba ta zama kowa yana da kuɗi, ba ta zamanuwa. Kamar yadda ba ta zamanuwa a ce kowa talaka ne, kowa bai iya ma kowa komai, harka ta lalace. To hikimar Allah sai ya yi wasu da kuɗi, wasu da talaka. Saboda me? Saboda kai mai kuɗi aikin da baka iya ka ba a talaka ya maka. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah ya fifita wasu akan wasu Ta hanyar dukiya da samu, don waɗansu su ɗauki waɗansu a lar service, waɗansu su ma wasu aiki. Eh, kana da kuɗi amma baka iya yin burodi ba, sai ka ba da kuɗi, mai burodi sai je yayi, sai ka bashi kuɗi, shi zai baka burodi, sai duniya ta zama lafiya.
Na'am.
Amma da kowa yana da kuɗi, wa zai sai da ma wani wani abu? Kana da kuɗi, ina da kuɗi, to dan mi zan maka, dan mi zan ma biredi ka saye? Ni ma yana da kuɗin. Ha? Kenan da kowa sai ya ma kansa komai, to da duniya kuma bata zama ba. Dan bayan da za a yi duniya ko komi sai kama kanka, kai za ka ma kanka biredi, kai za ka yanka ma kanka dabba, kai za ka heɗe, kai za ka gasa. A'a.
Ka ɗinka wa kanka tufafi.
Kai za ka noma gonar da za ka sha. Don wani bayan noma bai sai dama. Shi ma yana da.
Da ɗinki.
Wani baya ba, wani baya ma ba ɗinki. Wani baya ma ba gini ba. Ka kai ma sai ka zama mason, sai ka zama mai ɗinki, sai ka zama direba, sai ka zama mai noman gona, sai ka zama mai kiwo. Sannan ka ribaci duniya. Ha? Zai yi, bai yiwa. To cikin hikimar Allah sai wasu masu kuɗi, wasu kuma talakawa. Haka ne duniyar take tafiya daidai. In ba haka aka yi ba, da kuma kowa ya tsaya a wurin shi da an zauna lafiya. To matsalar da ake samu, shi mai kuɗi abin da aka ce ba talaka ya ba da zakkar ma wasu ba su iya ba. Ko ba haka ba? Shi kuma talaka ya ƙi haƙuri, da ya ga wani ya wuce da kuɗi sai ya riƙa jin haushi. Ha? To sai muka kasa zama lafiya. Kai kana nan kana wuri da bakin ciki, in kaga ya wuce ka yi tsoki. Ko in ya je dan kwanta ka laba ka sace, to kaga sai duniya ta ki zama lafiya. Amma da kowa ya yi abin da ya dace gare shi, kai mai akwai ka ba da, ka taimaka. Tunda hikima ce Allah da ya ce masu akwai su ba talakawa, ko ka ba su aiki, ko ka ɗauka ka taimaka musu. Duka wannan yana sa a gina soyayya tsakanin juna. Kai kana da dukiya, kana taimaka ma wasu talakawa. Wani talaka zai fatan wani ya zo ya maka sata ma, shi zai hana ma. In ya ga ɓarawo ma zai shigo gidanka, ba sai dai da sai a baka labari ba, jiya an ga ɓarawo zai shiga gidanka, an kama shi. To wannan zai sa kaga ana son juna kenan. To amma ba mai kiyayewa, shi mai dukiyar bai ba talaka ba, shi kuma talaka bai haƙura ba. Sai kuma yana hasada, ko kuma har ya kai ga wani zaka ji ma yana magana irin ta wani ɗan kafirci kafirci, yana duniya mu dai mun zo rakiya kaza. Wannan kafirci, ka zo rakiya? Ha? Kina rashin haƙuri. Baka haƙura da abin da Allah ya baka ba kenan. Abin da Allah ya yanka ya baka, ka ƙi haƙuri da shi. Kana ganin na wasu. Alhali da ka ɗauka, ai haka Allah ya so, kuma na gamsu da abin da Allah ya yanka ya bani. To da an zauna lafiya, inda kowa tsaya inda yake. Shi yasa ake cewa in za ka kalli, in kana so ka gode ma Allah, ka bar kallon wanda ya yi ka, ka kalli na ƙasa da kai, sai ka gode ma Allah. Amma in kana kallon wani yana da moto ni ban da, ba za ka gode ma Allah ba. Amma a kaddara kai kana da moto, baka da mota ko, to da ka dibi wani sai ka ga belo ne gare shi, to sai ka gode ma Allah. Na gode ma Allah ni shi ko mai tafiya da kawa in ya dibi wani gurgu ta yamma bai iya yi, kaga sai gode ma Allah. To haka ne duk yanda kake akwai wanda kai. Eh, duk yanda kake akwai wanda ka ɗara shi. Kuma kar ka ɗauka wai Allah ya tsane ka ne. A inda harka ce ta duniya, to ba alamar Allah yana son ka ba ne a ganka da yawan dukiya, ko ba alamar yana ƙin ka ba ne, ko ba haka ba? Dan Allah bai mai da duniya komai ba, shi yasa yake ba talaka, yake ba kafiri, ya ba mumini. In dai harkar duniya ne, mumini yana iya dukiya, kafiri ma yana iyawa. Yanzu ya ka ɗauka a duniya ma wanda ya yi kowa kuɗi kafiri ne ai, ko ba haka ba?
Babu mamaki. Da Allah bai ɗauki duniya komai ba, amma da yake imani shine abin da yake komi tsada, to Allah baya ba kowa imani sai wanda yake so. Da haka in Allah baka musulunci, to ya riga ya gama maka kyauta ke. Da haka kakka rudu da wani ya hika kuɗi, wani ya hika wani, duk wannan shirme ne. Nan zai mutu ya bar su. Ko shi wanda ya yi kowa kuɗi, hal ya za ka iya rantsa har ya mutu ba ya iya kashe kuɗin nan, kuma dole ya mutu ya bar su. To me za su mishi? A to, amma kana da ɗan imanin ka ka mutu da shi, ba shi kenan ba, ka haye. In ka shiga aljanna, ina ruwanka da wata hayaniya kuma?
لا تسمع فيها لغوا إلا سلاما. لا تسمع فيها لغوا إلا سلاما.
Eh mana, kaji ya ce la tasma'u fiha lagwan. La yasma'una fiha lagwan illa salama wa lahum rizquhum Aljanna ba komi akwai, komi na daɗi, duk abin da ake hayaniya da shi a nan duniya, wallahi bai ma kai ba, ma kwatanta shi da lahira.
فيها بكرة.
Eh, mene ne jin daɗin na duniya? Wai me ma duniyar ma ake faɗa a kanta? Da ka fita daga wannan problem ɗin sai wannan. Yau kana lafiya, gobe babu lafiya. Ko matarka ba ta da lafiya, ko ɗanka ba da lafiya. Yau ana rentrée, baka da kuɗin biyan rentrée. An yi ta daga rentrée, an fara composition, an fara kama mauvaise note, kuɗin récréation. Ana nan, ana nan, sai a ce azumi ya zo, masu sai da fruits sun ƙara kuɗi, Masu kaji sun ƙara kuɗi, duk ka rikici.
Sallah.
Yara su ce sai an yi ɗinkin sallah. Kullum cikin matsala ne muke, daga wanka ta wannan kana ka shiga wannan. To miye daɗin duniyar? Ko kana da kuɗin ma kullum cikin hayaniya kake. Ko kana da su, dole sai ka wahala a kansu kuma. Tunda dole sai ka ɗauki matakai ka tsare dukiyar. Wani wurin kana so ka je ma baka iya zuwa. A duniya kenan, kana da kuɗin ma kana shan wahala. Yanzu akwai wanda ya yi kowa kuɗi ko ya yi kowa iko, amma akwai wurin da bai iya zuwa, bai iya zuwa shi kaɗai. Sai ya ɗauko wasu mutane sun biyo bayansa don kar wani abu ya faru. To a aljanna akwai wannan matsalar? To ina ganin za mu dakata kenan. Inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.